Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 31. Filin ya kai shekara 3 da saye, tun a wancan lokacin kuma jaka 3 na saye shi. Ina ganin zuwa yanzu zai iya kaiwa jaka 10 in an saida shi, a kawo min sauran kuɗin. A hankali ya matsa kusa da ita ya ajiye mata takardar tare da faɗin, "Sai da shi da kanki ki bani kuɗina kawai, abin da nake so kenan shi ne kuma zai fiye miki rufin asiri a kan wannan nema-neman maganar da kike yi da ni. Ai ke ma kin sani sarai, tunda aka saida gonar mage aka sai wa ɓera daddawa, to kuwa tsugune ta ƙare mishi. Ni za a kawo wa iya shege? Filin da aka saya shekara 3 baya ne za a yi wa wannan bayanin? Ba ku yi magana a kan irin ginin da za ki yi a kai ba, saboda sanin kullum darajar ƙasa raguwa take yi ba ƙaruwa ba, sai a ce ana neman ƙari. Darajar ƙasar ce take raguwa a garinku ake yin hakan ko? Ai sau dubu in kika zage ni na ce miki ba zan rama ba. Ita ma Delu shawarar da ta bani kenan." Ambatar sunan Delun yake yi kamar da gangan, tamkar dai a ce ya san hakan yana baƙanta ran Baba Lantana. Tun yaushe aka daina cin ribar fili, saboda yadda darajar shi take ta faɗuwa. Ai kuɗi a hannu ana juyawa su ne wani abu. Da ƙyar na Lami ya karɓi filin Baba Lantana a jaka 3n da ta saye shi, tun shekara 3 da suka wuce. Ya kuma tasa Sallau a gaba don ya kai shi inda filin yake. Yana yi kuma yana yi mata bayani. Yo to ke in ban da tsohuwar sanayya da mutuncin da ke tsakani, zan karɓi wannan filin ne a haka? Ai da sai in ce sai masu saye sun je sun gani, sun yi mishi kuɗi tukunna. To babu irin wannan a tsakaninmu. Ya tasa Sallau a gaba suka fita. Cikin zuciyata na ce, kuɗin babana ne da aka yi ta tsiye shi ana tarawa, yau na Lamu ya zo ya karɓe su a karin banza. Hausawa suka ce wai garin banza a farau-farau ɗin wofi yake ƙarewa. Ban taɓa sanin duk wata fitina da nake ciki ko damuwa ko ɓacin rai na fula ne ba, sai a ranar da Isiyaku ya zo min da labarin cewar wai Mubarak zai yi aure. Samun kaina ne ran nan cikin wani irin yanayin da ba zai yiwu in tsaya ma kwatantawa ba. Kwana na ran nan idona biyu a zaune daram a tsakiyar gadona. Ban kwanta ba balle in samu halin yin gyangyaɗin da zai zama dalilin rintsawa. Mubarak zai yi aure. Maganar da ke ta faman kai kawo kenan a cikin zuciyata, wacce kuma ita ce ta hana ni sakat, ta hana ni jin daɗi, ta hana ni natsuwa, ta hana ni zaman lafiya balle in yi maganar kwanciyar hankali. Dan sauƙin abin ma shi ne, ni kaɗai ce a cikin ɗakin tunda Asabe ta tafi har yau ɗin nan ba ta dawo ba. Don haka zagayewa na yi ina yi ina kuka sosai, kuka irin na baƙin ciki da tausayin kai. Sai da na yi na gaji don kaina na yi shiru. Ina cikin share hawayen nawa ne na ji zuciyata tana gaya min cewar ai kukan daɗi kike yi a yau. Da dai a ce da kika yi mishi kyautar budurcinki kyautar wauta da shashanci ya sa ki kika yi ya karɓi hakan ta auku tsakaninku, to ya karɓi budurcin naki, to da yau kin yi kuka na gaskiya. Kuka na nadama da baƙin cikin rayuwa. Ne ka sake ina sauraron abin da zuciyar tawa ke gaya min. Lokaci mai tsawo ina sauraron ta, kafin daga bisani na yunƙura cikin natsuwa na sauko daga kan gadon nawa. Na zo na soma binciken cikin kayana. Hotunan da Mubarak na yi ta cirowa ina yagawa tare da ƙonawa, saboda tabbacin da zuciyata ke bani na shi kenan na rabu da Mubarak, rabuwa kuwa ta har abada. Na ƙosa ƙwarai gari ya waye don in je in shaida wa Yaya Dija labarin auren Mubarak da na ji. Garin ya ƙi wayewa, nisan daren ya kai matuƙar nisa, duhun daren ma ya kai iyakacin duhu. Gani nake tamkar in na je na gaya wa Yaya Dija tana da wani taimako da za ta yi min, ko wani amfani da za ta yi min, ko wani amfani da gaya mata zai amfanar da ni. Wayyo, wayyo, wayyo! Abin da kawai nake iya ji yana fitowa daga cikin bakina kenan, saboda tsananin zafin da zuciyata ke yi. Da ƙyar na samu garin ya waye. Muna haɗa ido da Baba Lantana a tsakar gida ta saki wani lallausan murmushi, wanda rabon da in ganta tana fara'a tun ranar da Nalamu ya karɓi takardar filinta ya tafi. Muna haɗa idon sai ta yi dariya ta ce, "Anya, ashe ke ma kin ji labarin." Ta sake sakin wani lafiyayyen murmushin kafin ta ce, In dai ɗa namiji ne ai kuka baki ma fara shi ba tukun. Balle ke da kika wulaƙanta jama'a a kanki ai kaɗan kika soma gani."
Ban tanka mata ba na sa kai na fita gidan. Yaya Dija nake nufin zuwa. Ina fitowa daga gida na ƙara ruɗewa na kiɗime, jikina ya ɗauki rawa karkar. Cikin hanzari na juya da baya don in koma gida. Amma saboda tsananin firgitar da na yi, maimakon in shiga gidanmu sai na samu kaina a zauren gidan su Baba Sumaye. Tsugunnawa na yi a zauren cikin wani irin ruɗani. Cincirindon mutanen da na hango a ƙofar gidan su Mubarak ne ya yi matuƙar razana ni. Tafiya ɗaurin auren nashi za a yi ko kuwa har sun je sun dawo ne? Ban ƙara sanin irin ruɗewar da na yi ba, sai da na gan ni durƙushe gaban Baba Sumaye ina kuka. Alhalin ba abin da na yi nufin yi kenan ba. Za ki yi kuka mana Mairo, za ki yi kuka. Kai mai son ki ma ai zai taya ki zubar da hawaye. Waɗannan abubuwan da suka faru dole ai ba ƙananan abubuwa ba ne. Ko ni ɗin nan na yi kuka, na yi addu'ar Ubangiji ya ji ƙan Ramatu da rahamarsa sanda aka yi bikin Dija. Da yake tana raye ai ba a yi haka ba. Shiru aka yi komai aka gama cikin rufin asiri da mutunci. Suna murna. Ke ma maraicinta ne ya ja miki, shi ya sa ba na jin zafinki sosai. Ɓacin raina ɗaya ne da kika je kika ba shi kanki. To ga abin da gari ya waya, yanzu waye a ƙasa, waye kuma a wulaƙance? Babu amfanin in tsaya ina yi wa Baba Sumaye bayani kan cewar ban yi abin da ake zargina da aikatawa ba, tunda na san ba yarda za ta yi ba. Don haka sai kawai na ja bakina na yi shiru, ina sauraron abin da ake gaya min. Ahmad Mubarak zai yi aure don yana son daidaitawa da mahaifin shi. Yin aure da kuma alƙawari na zai fita daga lamarinki gaba ɗaya su ne ƙa'idojin da ya yarda da su kafin shi Alhaji Muhammadu ya yarda ya yafe mishi laifukan da ya yi mishi. Ke ma kuma don ba ki da mai taimakon ƙuruciyarki ya ɗora ki akan hanyar da ta dace ne ya sa aka bar ki kina wannan kai kawon, ana yi miki waɗannan waƙoƙin na shaƙiyanci da iya shege. Ni dai ban ga laifinsu akan abin da suka yi ba. Sun mutunta ɗansu ne, shi ɗa ai daraja ne gare shi. Sunan shi Alhaji Muhammadu, shi kaɗai ke gare shi in dai akan ɗa namiji ne. Sannan 'ya'yan shi duk mata ne. Abin da ya ɓata min rai kawai shi ne da ba su tausaya wa maraicinki ba. In ba haka ba komai kika yi ai ƙuruciya ne ya haɗu da maraici. Lamarin ba ƙarami ba ne sai gyaran Ubangiji. To sauƙi sun ce bai zama dole a ce da ɗansu kaɗai kika lalace ba. Don haka, a matsayinsu na iyaye ya zamar musu dole su tsaya su ga ya yi aure mai tsafta don neman zuri'a mai albarka. A zuciyata na ce wato ni in an aure ni ba za a samu zuri'a mai albarka ba saboda tunanin da suke yi na na riga na lalace. To in ni a lalacen nake ba da ɗansu aka ce na lalacen ba, wato in ma da na bai wa Mubarak kyautar budurcin nawa ya karɓa, irin hukuncin da za su zartar a kaina kenan? Tambayoyin da suka rinƙa kai kawo a cikin zuciyata kenan. Kafin lokacin da na katse maganar zuci na koma sauraron abin da Baba Sumaye ke gaya min. Ai ita uwar goyon nashi. Na maza na ɗaga ido na kalle ta saboda ban gane maganar da take son yi ba. Uwar goyon wa? Cikin natsuwa ta ce min shi Mubarak mana. Na sake kallon ta sai ta shiga yi min bayani saboda ta gane ban san komai ba akan maganar da take nufin yi min. Ita Hajiya Ummul Khair ai ba ita ce mahaifiyar shi ba. Na zaro ido ina kallon Baba Sumaye cikin tsananin mamaki. Ban taɓa kawo irin wannan tunanin ba cikin raina, saboda ban taɓa tunanin akwai wata kyakkyawar mu'amala tsakanin matar uba da ɗan miji ba, balle har a je ana samun dama ko shagwaɓa irin wacce na saba ganin Mubarak yana yi wa umman shi. Ita kuma ta bar komai da take yi ta yi ta tarairayar shi. Mahaifiyar Mubarak ai Hindatu ce, budurwa ya aure ta ta zo ta haife shi shi kaɗai. Zaman ya ƙi daɗi ta tsallake shi ta yi tafiyarta. Tun da ta tafi kuwa ban sake jin ko da labarin an ce ta zo ganin shi ba. Ina ganin kuma sanda ta bar shi bai fi shekara guda ba a duniya. Nan sanadin mutuwar auren ne ya zama sanadin yaye shi. Saboda shi uban ya ce ba za a tafar mishi da shi ba, sai ya bai wa ita Ummul Khairin shi da yake mata ce mai hikima sai ta sa hannu biyu ta riƙe. Irin riƙon da ko 'ya'yanta ba ta yi wa haka ba. Ba ta bari mummunan zaman da suka yi da uwar shi ya shafe shi ba. Na sake kallon Baba Sumaye saboda tsananta mamaki na, yayin da ita kuma ta ci gaba da bani labarin da ban sani ba. Shi Alhaji Muhammad ai ya auri mata da yawa. A sani na ma akan idona ina ganin sun kai biyar. Iyaka dai mafi yawancinsu ba su haihu da shi ba. Daga ita Ummul Khairin ce sai Hindatun su ne masu 'ya'yan. Ita Ummul Khairi 'ya'ya mata uku su ne na su Kaltume, ita kuwa dama ba budurwa ya aure ta ba, bazawara ce. Ta haifi 'ya'ya biyu a can wani gidan, a cikin jikokinta na can gidan ne ma yanzu aka bai wa Mubarak ɗin guda ɗaya. Ai Rumasa'u ce yarinyar da zai aura.
Ban san yadda aka yi ba sai kawai na tsinci kaina da tsanar Mubarak da umman shi da baban shi da ma ita Rumar Sa'un. Tunda na san ta na saba ganin tana zuwa gidan, sai dai ban taɓa sanin alaƙar da ke tsakaninsu ba da ya wuce na 'yar babbar yarsu. Na fassara su a matsayin waɗansu irin mutane, mayaudara marasa adalci, waɗanda ba su san kowa ko komai ba in ban da kansu. Shi ɗa ai daraja shi ake yi, a adana shi, a yi tattalin darajar shi da mutuncin shi. Ba ka barin shi ya wulaƙanta a gaban jama'a, balle ya je yana lalacewa. Masoya da maƙiya suna kallo, wasu na baƙin ciki, wasu na madalla. Shi Alhaji Muhammadu ya yi nufin adana ɗan shi ne, don ba zai yiwu ya zuba mishi ido yana nema ya shiga wani al'amari ba. Ita kuwa Ummul Khairi sai ta yi amfani da damar da ta samu wajen toshi jikarta ya aura. Kun ga ai ya ƙara zama nata, a hakan kuma sai ta ƙara samun shi a hannunta, kamar yadda hikimarta ta sa ta samu mijinta. To shi ma Malam Habu da samun wani ya yi ya ɗaura miki aure da shi, ya kai ki ɗakin mijinki da ya fiye mishi. Barin ki da ya yi ana yi miki wannan wulaƙancin da tozartarwar, to bai yi ba. Bai kuma da mafaɗi, abokiyar shawarar shi ɗaya ce matar shi. Ita kuma ba ta taɓa shawarta mishi wani abin arziki, sai na sharri. Za kuma ta ga yadda abin zai juya mata. Sallama ne da Baba Sumaye na fita na koma cikin gidanmu, na fasa zuwa gidan Yaya Dija. Ina shiga gidan na ga Baba Lantana tare da Asabe. A zuciyata na tabbatar labarin auren Mubarak da ta ji ne ya dawo da ita. Baba Lantana sai farin ciki take yi tana ƙyalƙyalewa da dariya, irin wacce ta daɗe ba ta yi ba. Ita mace kowacce ai tana da kufu'in aurenta, in kana da hankali kai ma ba sai an gaya maka ba. Ni dama can na san wannan yaron Mubarak ba zai aure ta ba, yaro ɗan gata irin wannan ya rasa matar da zai aura sai ita. Ai ke ma kin san ba zai yiwu ba. A yanda yake da irin arzikin uban shi da irin gatan da yake da shi habawa. Tumatiri ne fa sana'ar ubanta kowa ya sani. To ko ba su lalace tare ba yaushe zai aure ta? Ita ba kyau ba, ita ba gata ba, ita ba dangi ba, ita ba asali ba, haka kawai a idonsu ya rufe ne kawai akan son duniya. Don haka da tuni suka gane gaskiya da aka yi abin nan, da sai Malam ya bi bayan Alhaji Muhammadu na Lami ya ba shi haƙuri a ɗaura aure. To bai yi ba saboda shi a gwangwanayen bin 'ya'yan shi yake yi yanda suke so, haka ake yi. Don haka nuna wa ido ne. Dama kuma ina addu'a na kuma san alhakina ne ya fara kama su. Na yi nufin yi musu abin arziki in rufa mata asiri duk da cikin da na san tana da shi. Na haɗa ta da wanda na san zai aure ta duk da cikinta don asiri ya rufu. Ita da 'yar uwarta da taimakon ubansu suka watsa min ƙasa a ido. To ai mu nan da su. Ta yi kwafa ta miƙe ta nufi ɗakinta. Asabe dai bata ce mata to ba balle kuma can cikin zuciyarta dai mamaki ne ya kama ni, na yanda ita da bakinta ta zauna tana bayanin gata irin na Mubarak. Alhalin kullum abin da ta saba faɗi shi ne ƙaryar banza ƙaryar wofi, mu za a kawo wa barazana daga ƙaryar arziki kawai, haka masu kuɗin suke. A wannan lokacin sai Baba Lantana ta zama ba ta da wata hira sai ta Mubarak da iyayen shi, ta yi ta ba da labarin arziki da irin alherin Alhaji Muhammadu a wurinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in.